Farkan tsaro ne, harkan tsoro ne, ga nan iri-iri, ga ba tsaro ga tsoro. To Allah kawo mana aminci, cire mana tsoro. Kana gidanka baka da kwanciyar hankali, a hanya baka da kwanciyar hankali, ba wanda zai mana maganin wannan abu sai Allah. Saboda haka Allah kuma ƙofar sabo ɗaya yake, idan ka roƙe shi zai amsa. Kan ce silahul mu'mini addu'a, wato makamin mumini shi riƙe addu'a. Kar mai sakaci, kar mutum ya tabbaci tun farkon dare ya ƙarshe ya tashi ya yi ma Allah ibada ba. Don haka za mu ci gaba kamar yadda mai gabatar da faɗa a cikin suratul Tauba daga inda muka kwana a bara. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل وأنفسهم لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن. لكن الرسول والذين آمنوا جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. آية da ya wuce inda mun kwana bara, Allah yana maganan munafikai ne, wanda idan manzon Allah zai je yaƙi sukan zo su kawo hanzari na ƙarya wajen manzon Allah, su ce suna da lalura, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa izini. Idan ko Annabi zai fita yaƙi da kansa, babu mutumin da ya isa ya zauna sai ya bi shi dole in ba lalura. To a nan baya an samu mutane iri-iri, waɗansu da laluran na gaskiya, waɗansu da laluran na ƙarya. To a cikinsu shugaban munafikan gaba ɗaya shine Abdullahi bin Ubay, wanda lokacin da manzon Allah ya zo Madina, shi Abdullahi bin Ubay ibn Salul shine shugaban munafikai, yana da munafikai a ƙarƙashin sa wajen mutum 300, akwai mata wajen 100 da wani abu. Sahabi da ya wuce dai shine har ya kai lokacin da ya rasu, Annabi ya masa sallah. Allah ya ce to na barka kai sallah, amma kar ka ƙara ma wani sallah a cikin munafikai. To anan akan maganar ake yi na maganar munafikai. Allah ya ce kar ka yi sallah akan kowane munafiki, kar ka tsaya a kabarinsa, dan sun kafirce ma Allah da manzonsa, sun mutu kuma suna fasikai. La idan munafiki ya zo za ga yana da yawan dukiya ko wani abubuwan da yake ƙayatar da kai, kamar ka ga mutum ba bin Allah yana da yawan dukiya ko yana da lafiya da sauransu. To haka waɗannan munafikai suke, za a gansu da dukiya da ni'ima a jikinsu. Allah ya ce Annabi la tu'jika amwaluhum, kada dukiyoyin da ka gani wajen su su ƙayatar da kai, wala auladuhum ko 'ya'yansu. Innama yuridu Allahu an yu'azzibahum biha, Allah yana nufin ya azabtar da su ne da wannan dukiya da ya ba su din su yi lagawa. A duniya, a duniya wata za ta anfusu rayukan su da fita wa mukafirun suna kafirai. Wa idza unzila suratun, idan an saukar da wani sura daga Alqur'ani, bi an aminu billahi, ayin yana nuna cewa ku ba da gaskiya da Allah, wa jahidu ma rasulihi, ku jihadi tare da manzansa. Istazanaka ulul qawli, ma abota wadata a cikin munafikai su nemi izininka minhum na gare su. Wa qalu, sukan ce zarna nakum ma'al qa'idina, kamar mu ya Rasulullahi mu zauna tare da wanda suka zaune gida. Radu bi an yakunu ma'al khawalif, sun yadda su kasance tare da ababen bari. Wajen mukhalifatin ayin nisa'i, mata allati takhallamna fil buyut, wanda aka bar su a dakunan su. Allah ya ce wa qudiya ala qulubi, an daure zuciyoyinsu ne shi yasa ba su fita yaƙi da manzon Allah ba. Wa hum la yafqahuna alkhayra, ba sa fahimtar alkhair. Wannan.